Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga kururuwar tashin ta can a masaƙa. Wasu alƙalai sun gurfana a gaban kotu a nan Kano bisa zargin su da yin sibaran na bayyan kuɗin marayu har naira miliyan 100 babu. Wata kotu a nan Kano ta zargi jami'an tsaro da ke gabatar da ƙarar shari'ar fasa idanun amarya da cewar sun gaza gabatar da ɗan mai unguwa a cikin ƙunshin tuhumar da suka gabatar. Alhalin kuma shine ake zargi da zama kanwa uwar gami a batun fashewar idanun amaryar. Shi kuwa wani sarkin haukan kishi saurayin budurwarsa ya hallaka daidai lokacin da wata kotu ta zartar da hukuncin kisa ga wani matashi da ya rabke abokinsa da katako. Wani babban malami mai wa'azi a nan Kano ya yi kira ga limamai da dattijan unguwanni da su samar da kulab-kulab a cikin unguwanninsu. Maji inda malam ya takaliri akan wannan fatawa. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico, tunda dai a yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. A dakace mu.